Dangane da bayanin halittun da suke cikin ƙarƙashin ruwa, akwai aya a cikin Kur'ani a cikin Suratul Furqan, Sura na 25, aya na 53, shine ya halicci kala biyu na ruwan da suke gudana, ɗaya mai zaƙi da kuma daɗin sha, ɗayan kuma mai ɗanɗanon gishiri kuma ba daɗi, kuma ko sun haɗu ba sa gaurayuwa. Akwai wani iko da Allah ya haramta haɗuwansu. Da a baya mu mutane mun sani akwai ruwa kala biyu, da mai zaƙi da ɗanɗanon gishiri. Fassarar da aka yi na ayan Kur'ani kan cewa to me Allah yake nufi da faɗin na ruwa guda biyu ko da sun haɗu ba za su gaurayu ba, saboda akwai iyaka na Ubangiji da ba a da halin ketawa. A yau ilimin kimiyya ci gaba ya sa an gano a kowane lokaci ɗaya daga cikin ruwan nan ya nemi surkuwa da ɗaya launin, yakan rasa siffan mallakinsa sai ya rikida ya dawo kalar ruwan da ya gauraya. Wannan yanayi kimiyya tana kiransa gaban inda yanayin canji yake aukuwa, wanda Kur'ani yake kira barzak, wato maraba. Kuma za a iya ganin wannan a Cape Point a kudancin yankin Afirka ta Kudu. Kuma idan ka duba da kyau zaka ga ruwan da yake tsakanin wayannan ruwaye biyu ya bambanta. Akwai Professor Hay, wani ƙwararren wanda ya karanci ruwa, ya ce wannan ilimin ya zo ne wa mutane a 'yan shekarun nan. Ya ce wannan littafi Kur'ani ya matuƙar bashi mamaki yadda ya yi bayani shekaru 114 da suka wuce. A fannin karanta halittun rayuwa, Kur'ani ya yi bayani a Suratul Anbiya, Sura na 21, aya na 30. Mun halicci duk wani abu mai rai daga ruwa, hakan ba zai sa su yi imani ba? Ku yi tunani a cikin ƙasar Sahara na ƙasar Larabawa. Kur'ani ya ce an halicci kowane abu ne daga ruwa, waye zai yarda da hakan? Yanzu da aka samu ci gaba a fannin kimiyya da fasaha, aka fahimci cewa kowane abu mai rai yana ɗauke ne da abin da ake kira cell, kuma ginciki tushen wannan cell ɗin shine cytoplasm, wanda ruwa shine mafi yawan adadi a cikinsa. Yau kimiyya yana gaya muna cewa kowane halitta yana ƙunshe da ruwa kashi 50 ko kashi 90 a cikinsa. A fannin tsire-tsire da shuke-shuke, da a can baya ba mu san cewa har tsirrai suna ƙunshe da ɓangaren namiji da na mace ba. Tuni Kur'ani ya faɗi a Suratul Ɗaha, Sura na 20, aya na 53, shine wanda ya aiko ruwa daga sararin samaniya, kuma daga wannan ruwan tsirrai sukan fito daban-daban kuma mabambantan juna. Kalman aswash yana nufin tagwaye. Bayanin ya karasa da cewa tsirrai suna kunshe da al'auran namiji da na mace. Abin da ya shafi ɓangaren dabbobi, Kur'ani ya yi magana a Suratul An'am, Sura na 6, aya na 38. Shine wanda ya halicci duk wata dabba da take tafiya a bayan ƙasar nan, da duk wata tsuntsu da take yawo a sararin samaniya, sukan yi rayuwa a tare kamar mutane. Kuma bincike ya nuna dabbobi da tsuntsaye sukan yi rayuwa ne a ƙungiyance tamkar yadda mutane suke yin rayuwansu, wanda da ba a fahimci hakan ba. Kur'ani ya yi magana a kan rayuwan zuma a cikin Surar Nahil, Sura na 16, aya na 68 zuwa 69. Haka Kur'ani ya yi magana a kan rayuwan gizo-gizo a Surar Ankabut, Sura na 29, aya na 41. Kur'ani ya yi magana akan rayuwar cinnaka da kuma hanyoyin da suke bi na sadarwarsu a Suratul Namal, Sura na 27, aya na 17 zuwa na 18. A ɓangaren magunguna kuwa, Kur'ani ya faɗi a Suratul Nahil, Sura na 16, aya na 60 zuwa na 69. Daga cikin zuma mun ba ku abun sha mai ɗauke da nau'i-nau'i na kala-kala, kuma a cikinsa akwai warkarwa ga ɗan adam. Wannan daga nan ne aka daɗa fahimtar cewa zuma na ɗauke da sinadarai da suke ba da waraka ma ɗan adam. Kuma bincike a wannan zamani ya daɗa tabbatarwa da cewa akwai sinadarai da ake amfani da shi gurin magunguna, kuma waraka ne ma ɗan adam shi karan kansa. A ɓangaren karantar kimiyyar halittu, Kur'ani ya yi magana akan hanyoyin jini da kuma yadda ake halittar nono a taƙaice a Suratul Nahel, Sura na 16, aya na 66. Shekara 600 bayan an saukar da Kur'ani, Ibn Nafis shine ya sanar da duniya akan yadda halittar nono da kuma zagawan jini. Shekara 400 bayan nan, ma'ana shekara 1000 bayan saukar da Kur'ani, wani da ake kira William Harvey shine ya fito ya sanar da duniya. Mutane sun ji labarin William Harvey, amma kuma da ƙyar su ji labarin Ibn Nafis. Shekara 400 kafin William Harvey ya yi magana akan zagawan jini da kuma halittar nono. A ɓangaren halittar ɗan adam kuwa, Alkur'ani ya yi bayani akan mataki-mataki inda ake halittar ɗan adam da kuma yadda mataki-matakin yake faruwa a Suratul Mu'minun, Sura na 23, aya na 12 zuwa na 14. Qur'ani ya ce,
That human we were nutfa, then we made it into an alaka, a mudga, is a man.
Nufin cewa ɗan adam an halicce shi ne daga wani ruwa ɗan ƙanƙani, sai aka mai da shi alaƙa.
Wani ɗan ƙaramin halitta mai rauni aka zo aka mai da shi kamar wani ɗan tsoka. Kafin aka halicci ƙasusuwa, sai aka rufe ƙasusuwan da tsoka. Lokacin da aka nuna wannan ayan a farkon shekaru 1880, ma Dr. Kitmo, wanda a wannan lokacin shine likita mafi girma a ɓangaren halitta da mafarinsa, shine kuma shugaban jami'a na University Toronto, sai ya ce bayanin da Kur'ani ya yi ya zarce duk bayanin da kimiyya ta yi a wannan lokacin, saboda su a sanin su mataki na ɗaya, biyu zuwa na uku. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ɗan adam ne ya faɗi wayannan maganganu a cikin Alkur'ani. Ya ce wannan Kur'ani dole ne sai dai daga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma shi ma bai da zaɓi, ya yarda cewa Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah, manzon Allah ne. Lokaci ba zai bar ni ba in yi magana sosai akan kimiyya, sai dai in ebo bayanai kaɗan-kaɗan daga Kur'ani. Kur'ani ya faɗi a Suratul Kiyama, Sura na 75, aya na 3 zuwa na 4, lokacin da wanda ba su imani ba suka ce, ya za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya sake iya haɗa ƙashushuwanmu bayan mun mutu, bayan an birne mu, ƙashushuwanmu sun rididdige? Shin wai a ranar kiyama Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai iya sake ƙago halittar ƙashushuwanmu? Allah ya ba da ansan Alkur'ani, ya ce, ka gaya musu, Allah Maɗaukakin Sarki ba wai zai haɗa ƙashushuwanku kawai ba ne, kai zai ma shirya halittunku daidai a duk inda suke, iyaka har ma zanen da yake ɗan yatsanku. To me Kur'ani yake nufi? Kan cewa ba wai Allah ƙashushuwa kawai zai shirya ba, zai shirya komai tsaf inda yake, har ma zanen da yake jikin ɗan yatsa. A 1880, Sir Francis Bacon ya gano muhimmancin zanen da yake jikin ɗan yatsa, cewa ba zanen 'yan yatsu guda biyu ko a cikin mutane sama da miliyan a ce wai sun zama iri ɗaya. To gashi a yau wannan zanen ɗan yatsan 'yan sanda suna amfani da shi domin gano wanda suka yi laifi, haka ma CIA suna yi da FBI da kuma sauran jami'an tsaro. Wannan Kur'ani ya faɗa sama da shekara 114 da suka wuce. Francis Bacon, wani shahararren ɗan kimiyya, yana cewa ƙaramin ilimi na kimiyya yana mai da mutum ya zama mara addini, amma zurfin ilimi a kimiyya yana sa ɗan adam ya yarda da Ubangiji. Shi sa har a wannan ƙarnin malaman kimiyya ba su cire Allah a hidimansu, amma suna cire matakan yarda da Ubangiji. La ilaha illallah, ba wani Ubangiji sai Allah. Na fara magana na da yanko aya daga cikin Alkur'ani, daga Suratul Hujurat, Sura na 49, aya na 13, yana cewa:
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Yana nufin, ya ku ‘yan adam, mun halicce ku ne daga ɗaiɗaikun namiji da kuma na mace, kuma na rarraba ku garuruwa da kuma yarurruka daban-daban saboda ku ringa gane junanku, ba wai don ku dinga saba ma juna ba. Kuma wanda ya fi kowa kima a gurin Allah shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Matakan yanke hukunci a gurin Allah Maɗaukakin Sarki ba wai jinsi ba ne, ba kalan fata ba, ba arziki ba, ba shekaru ba, amma abin dubi shine takwa, wato tsoron Allah, yin imani da kuma ayyuka na ƙwarai. Hanyar kawai da wani ɗan adam zai iya fin wani ɗan adam a gurin Allah shine ayyuka na ƙwarai, yin imani da Allah, babu kuma wani hanya daban.